Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna 30 ga watan Disambar shekarar 2025. Ga takaitattun labaranmu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa sojojin ƙasar Amurka sun kai hari tare da lalata wata tashar jiragen ruwa a Venezuela, wadda ake zargin ana amfani da ita wajen jigilar miyagun ƙwayoyi zuwa wasu ƙasashe. Trump ya bayyana cewa matakin na daga cikin babbar dabarar Amurka da yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi daga yankin Latin Amurka, yana mai cewa ba za su lamunci duk wani abu da ke da barazana da tsaro ba da lafiyar al'ummar Amurka ba. Har zuwa yanzu dai, gwamnatin Venezuela bata fitar da cikakken bayani kan wannan lamari ba. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta kama mutane 14 da ake zargi da aikata fashin motoci da satar sassan ababen hawa a kan titin Lekki Epe Expressway. Kaman ya biyo bayan yawaitar koke-koken da direbobi da mazauna yankin ke yi kan satar madubai, tayoyi da sauran sassan motoci, musamman da daddare. 'Yan sanda sun ce bincike na ci gaba tare da ƙoƙarin gano sauran mambobin ƙungiyar domin gurfanar da su a gaban kotu. A ɓangaren tsaro kuma, rundunar NSCDC reshen jihar Katsina ta cafke mutane takwas da ake zargi da hannu wajen aika hari da ƙona wani ofishinta da ke ƙaramar hukumar Nayalli a cikin birnin Katsina. Rahotanni sun nuna cewa harin ya jawo lalacewar haɗarori da tayar da hankalin al'umma a yankin. Hukumar ta ce kaman ya biyo bayan sahihan bayanan sirri da bincike, inda ta jaddada cewa za ta gurfanar da duk wanda aka samu da laifi a gaban kotu. NSCDC ta kuma buƙaci jama'a da su ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai domin kare zaman lafiya da dukiyoyin al'umma a jihar. Waɗannan su ne sahihan takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asrar 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.